Shehu Abubakar Rijau, wanda ɗalibi ne a Jami'atul Madina, kuma batun da za mu tattauna batu ne da ya shafi shin me yake kawo yawan mace-macen aure, musamman a ƙasar Hausa, wato a arewaci kenan, kuma ɓangaren wato muna iya cewa musulmi. Ku biyo mu. To Malam Shehu, kamar yadda na gabatar ma da masu kallon mu, batun da za mu tattauna batu ne da ya shafi wato yawan mace-macen aure, musamman a arewacin Najeriya, kuma ɓangaren musulmi. Shin a fahimtar ka da bincike da nazari irin wanda kuke a matsayin ku na ɗalibai, kuma wanda kake tare da wani ɓangare da abin da ya shafi zamantakewa, wato auratayya kenan, a wannan jami'a na Madina, shin me kake gani yake kawo haka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا. Kai tsaye daga nan babban gari ko babban birni a musulunci, garin Madina, garin Madina, a garin musulunci kamar yadda muka sani, muna ma Allah maɗaukin sarki godiya bisa kaddara saduwanmu a wannan gari mai albarka. Za mu tattauna a maudu'i da ya shafi menene ke kawo accident ko matsaloli a zamantakewa na aure, musamman a ƙasar Hausa, musamman a halinmu na yau da muka samu kanmu a yau, a wannan ƙarni da muke ciki. Abu na farko da ke kawo matsala ko accident, ake samun misunderstanding tsakanin ma'aurata a ƙasar Hausa a matsayinmu na musulmai, abu na farko da ya jawo wannan shine mun sake tarbiyya da karantarwa na addinin musulunci da manzon Allah sallama ya koya mana. Muka karɓi ainihin wayewa na turawan mulkin mallaka. A yau muna rayuwa a cikin tubalin tarbiyyar turawa, mu muna ganin kamar shine tarbiyyar da zai iya kawo mana ci gaba a musulunci, zai ainihin kawo wanzar da zaman lafiya a tsakanin society ɗinmu da muke rayuwa a yau. Haka muka ɗauka, muka bar karantarwar musulunci, muka bar tarbiyyar musulunci, saboda muna gani bai zo daidai da abubuwan da muke buƙata ba. Dukkan babu abin da musulunci bai zo da shi ba na wayewa, na ci gaba, na tarbiyya, na rayuwa. Idan muka lura da ainihin matan manya-manyan mata na magabata, mutanen kirki, akwai yadda suka tarbiyyantar da yaransu dangane da tarbiyya na musulunci, musamman tarbiyya na karatun addinin musulunci da fahimtar addinin musulunci da kuma yin aiki da abin da musulunci ke karantarwa. A yau kuma muka karɓi abin da ba haka ba. Idan muka lura, akwai ɗaya daga cikin matan magabata, za ta aure da yarta ne, amma take kiran yarta ta zama da ita, ta ce, "Ke yata, zo ki zauna, zan maki." Bayan ta koyar da ita karantarwa na tarbiyyar addinin musulunci, ta ce, "Yanzu kuma zan koyar da ke practically." Saboda me? Saboda za ki tafi gidan ibada ne, gidan aure, mutum wanda za ta tare gidan mijinta kenan. Take ce, "Zan koyar da ke irin yadda ake zama da miji, yadda ya kamata ki riƙe mijinki har ki samu mallakansa ba tare da shirka ba, ba tare da zuwa gidan bokaye ba." Ta ce, "Ya ke yata, ina umurtanki da sanin halayen ɗabi'un mijinki. Na farko, ki lura da abubuwan da mijinki yake so, ki lura lokacin da yake buƙatan cin abinci, wani irin abinci yake buƙata. Ba sai ya ce ki kawo masa ba, za ki tambaye shi daren farko, za ki ce, 'Bawan Allah, yau ni halas ɗinka ne a yau, kamar yadda ainihin kai ma yau na halatta a gare ka. Mun zo a gidan aure, gidan ibada. Don Allah ina roƙon alfarma ka gaya mun menene ka fi so a rayuwanka, menene baka so.' Shine foundation na farko da ake gina ainihin rayuwar aure da tarbiyya nagartacciya wacce take kaiwa a inda ake buƙata. Daga nan idan miji ya gaya miki cewa ina son kaza, ina buƙata, ba laifi ba ne. Idan kwakwalwanki ba zai iya ɗauka ba, ki ɗauko biro ki ci gaba da rubutawa, ki ci gaba da rubuta, domin ki zama to kina muraji'an su kullum, ki zama ki matashiya na rayuwanki. Take ce ma yarta cewa ki lura da lokacin da mijinki ke bukatan abinci, ki ba shi abinci sanda yake buƙata, ba sai ya tambaya ba. Ita sannan ki lura da lokacin da mijinki ya dawo, in ya dawo me yake buƙata? Kila in ya dawo abin da yake buƙata zai zo ya yi wanka ne kai tsaye. Bayan kin amsa kayan da ya dawo kasuwa da shi, ina bukatan wanka ne, sai ki kai masa wanka, dama already yana nan. Kin je kin kai masa wanka, in ya dawo abinci yake buƙata, ki kawo masa abinci kuma irin abinci da yake so. Yace sannan ya ke yata, Wannan wasiya mai tsada ce zan maki. Ki lura mijinki, kar ki yadda ya shaƙi wani abu a jikinki wanda ba ƙanshi ba ne ba. Kar ki yadda ya ji wani abu na ɗoyi ko na hamami a jikinki a matsayinki na matarsa. Wannan zai gadar masa da me? Da kiyayya zuwa gare ki, domin ba za ki gamsar da shi ba. Miji na son ƙanshi, ba ma miji ba, ɗan adam yana son ƙanshi, yana son tsafta, yana son kulawa. Mafi yawa abin da matan mu ba su lura da shi ba, ba sa damuwa da kwalliya, ba su damuwa da tsafta, gyara jikinsu, gyara gida, ainihin kula da yara da Allah ya hore musu. Duka matan mu na Hausawa ba su kula da wannan. Shi matan Bahaushe, ita matan Bahaushe abin da ta ɗora ma kanta shine wai in an yi aure ta haihu, ta yi haihuwa ɗaya biyu, ita ta yadda wai ta tsufa, ta yadda ta tsufa kawai shikenan. Daga nan kuma shi mijin tunda ta tsufa kuma yana fita kasuwa yana ganin yan kwalisa suna yawo, shikenan daga nan zai fara gyara kangon ɗakin da bai karasa ginawa ba, saboda ita ta kasa control ɗin kanta, ba ta iya gyara jikinta ba, ba ta iya kwalliya ba. To yanzu bari ya ƙaro wata da ya gano a waje ya kwalisa. Kuma wallahi ita ta wajen da a ce ta cikin gida za ta gyara kanta yi wanka, ita ta cikin gidan ta ninka na wajen kyau da tsafta da komai, amma tun ta da ta tsufa shikenan. In kika kalla misali, ka kalli matan Inyamuri ko matan Bayarbe, wallahi za ga mace ta haihuwa biyar, amma da ta shiga wanka ta gyara kanta ta yi dressing ta fita, za ka ɗauka ba ta taɓa haihuwa ba. Suna gyara kansu saboda irin orientation suke samu, suna amfani da shi, su samu cikakken tarbiyya irin nasu wanda ake masu a coci, kuma suna bi. Ga mace ta shekara nawa, amma ta gyara jikinta, ta yi kwalliya, ta sa kaya a jikinta, ka ganta kan ba taɓa haihuwa ba. Amma ita kuma matan malam Bahaushe ta ba ruwanta, kaɗan ko ina, nan tsafta, nan dotti, nan hamami hamami, nan waye waye, musamman in ta je kicin haka za ta bar kanta gaca gaca, mijin kuma ya dawo ya iske ta inda ta shiga kicin ta yi girki, ga warin hayaki, ga irin tarugu a tattasai, duka ta bata jikinta gaba ɗaya. Wannan din Allah ta gaya mai da mijin zai nutsu da ke. Ke ce kika yadda kanki, ga ki Allah miki sufa mai kyau, Allah miki kera mai kyau, ga ki kyakkyawa, son kowa ke wanda ya rasa. Amma sakamakon baki samu kyakkyawan tarbiyya na musulunci ba, baki damu da kanki ba, baki damu da baiwan da Allah madaukakin sarki ya miki ba. Domin mace babu wanda Allah mata baiwa a duniya irin mace. Duk bala'in hayaniya na ɗa namiji, duk bala'in ainihin gwazantaka na namiji da ainihin kausasawa, wallahi mace za ta iya control ɗin ɗa namiji ba tare da an samu wata matsala ba. Yanzu misali, mace Allah ya mata kayan aiki na control ɗin ɗa namiji. Ɗa namiji bai da matsala, shi tsun mata ma fi taushi ma. Kawai mata ne ba su san yadda za su control ɗin mazajen su ba. Yanzu ka kalla, duk bala'in mijinki bai kai Fir'auna bala'i ba. Amma lokacin da aka tsinto Annabi Musa alaihi salatu wasallam yana jinjiri a cikin tsumman goyo, Fir'auna ya ce me? Ya ce a yanka shi kawai. Sai matan ta ce, ha baranka ne yallaɓai, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Muryanta mai siririyar murya, murya mai ɗaukan, mai jan hankali, ta ce ranka daɗe, ka yanka wannan yaro, kaga ba mu da wanda zai ke mai ba mu da yaro, don Allah kan mu yanka shi, mu riƙe shi, zama da yaro zai mana amfani. Fir'auna da ya duba zai bace to shikenan. Kaga ta yi control ɗin shi a nan duk bala'insa, kuma ita ta hana ba a yanka Annabi Musa alaihi salatu wasalam ba, bayan kaddara Allah madaukakin sarki. Ka kalla fa, mace kenan. Amma za ka tarar mace saboda ta wulaƙanta da kanta, wai za ta je gidan boka, wai a bata magani ta yi control, wai za ta mallaki mijinta. Ga ki Allah baki abin da za ki mallaki mijinki. Bari in ba da misali, akwai wani malamin mu yana mana lecture lokacin ina ABU Samaru. Ya gaya mana wata mata wai tana so ta mallaki mijinta. Shikenan kawai sai ta je wurin malami. To Allah ya sa ba malamin tsubu ba ne, ba boka ba ne ba. Sai ta ce da Allah a taimake ni da maganin zan mallaki mijinki. Sai malami ya kalle ta ce, oh, yanzu ke kina buƙatar mallaka, maganin mallakan mijinki, yanzu ba Allah bai baki abin da zaki mallaki mijinki ba? Ta ce wallahi ita tana buƙatar ta mallaki, zaman to tana juya shi. Shikenan sai malami ya ce, to kin san hanya wuri kaza ko? Hanyar nan kin san ba a bi, zaki ne yayi yara, akwai 'ya'yan zaki a hanyar, saboda ɗan adam baya bin hanyar. Yanzu abin da nake buƙata a wurinki, ki je ki nemo min gashin zaki na nan da na baya, ki yanko min ki kawo min. In kin kawo min shi, to mijinki tsumma sai ta fi shi laushi, sai ya fi tsumma laushi ma a wurinki. Wallahi tun daga nan kwakwalwanta, kin san mace ita tana buƙatar abu a rayuwanta, ta san duk wani hanya za ta bi. Tun daga ta fara tasawur, kwakwalwanta ta fara circulating cewa ya za a yi ta samu gashin zakin nan kuma. Kuma gashi hana bin mutane, duk wanda ya bi sai dai uwar shi ta yabi wani, ba dai wannan ba. Ana nan kawai ta tafi kasuwa, ta je ta samu nama, katon tsokan nama ta saya, saboda ƙarfin hannun mace.
In tana buƙatar abu kawai ta bi hanya. Da ta bi hanya kawai shikenan, zakin na jin ɗuriyar mutum sai fito da gudu, sai ta wurga zakin nama, sai ta koma. Gobe ta sake zuwa kasuwa sai wannan nama. Zaki a yanda ya fito jiya da ƙarfinsa, ƙarfin da ya fito jiya bai kai na yau ba. Zaki na fito, ke wannan matan ta jiya ce ta sake kawo nama ta zo jefa ma zakin ya ci. Kwana na uku ta sake zuwa ta sayo nama, zakin ya fito da hankali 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 yake tafiya, ita jefa masa nama ta koma. A rana na huɗu zaki na fito, ta kiba zakin nama, nama na hannunta. Zaki har ya zo har inda take, ta sa ma zakin nama a gaban, ta dinga shafa zaki. Tana da scissors, almakashi, ta yanke gashin zakin da na baya da na gaba duk ta yanke, ta sa aljihu, ta kai malamin. Malamin na zo ya ce, "Tsakaninki da Allah wannan gashin zakin nan ne?" Ta ce, "Billahi la ilaha illa huwa, gashin zakin nan ne." Sai malamin ke cewa, "Ikon Allah, dan Allah tambaya a nan, da zaki da mijinki, dan Allah waye yafi bala'i da har kika iya mallakan zuciyan zaki, har kika riƙe shi a hannunki, da baki iya riƙe mijinki ba?" Ta ce, "Ki tashi ki bani wuri, Allah baki abin da zaki mallaki mijinki, ke ce baki san hanyar zaki bi ba." To kaga wa'annan practical kenan fa wannan. Amma mace ta je wai tana neman magani, wallahi da mun riƙe karantarwar musulunci da mun zauna lafiya. Dukka babu abin da addinin musulunci bai koya mana ba. Amma mun yanzu mun ɗauko wani abu muna ga shine wayewa, shine ci gaba. Ba hana wai mai karatun zamani muna yi, amma me duk karatun zamani addini na cikinsa. Duk abin da ka gana a zamani a ƙarƙashin addini wannan abubuwan yake yi. Din da yanzu ba topic da muke ba na research ba, na abin da ya shafi technology ko abin da ya shafi ainihin bincike na yaya musulunci da kuma turawa ba. Yanzu muna maganar topic ne kawai wanda me ke kawo accident a ƙasar, accident na aure a ƙasar Hausa. Abu na farko, zan ƙara komawa baya. Mace idan ta samu orientation, kamata na farko mace an kawo ki gidan miji, ki san matsayinki. Ni wance na fito gidan family na kaza, shi ma mijina ya fito family kaza, duka kun san junanku. So abin da yake yanzu shine zaman haƙuri da ƙauna da tausayin juna, shine abin da ya rage mana. Ke ki tsaya ki masa biyayya a yanda musulunci, a yanda ake koya maki a musulunci. Shi ma ya ji tsoron Allah, ya riƙe ki amana, kar ya zalunce ki. Don mafi yawan maza yanzu, mafi yawan su wallahi azzalumai ne, ba su da imani, mafi yawan maza. Ni dai namiji ne, amma za ka ga na san halin kanmu. Mafi yawa matsala, muna da matsala, su ma mata suna da matsala. Amma mafi yawan lokaci za ga matsalar maza ta fi yawa. Dalili kuwa shi na nuna cewa shi zaki ne a gida. Ba a yi ma mace haka. Ita mace duk lokacin da ka rabo da ita, ka rabo da ita gidanta, gidan iyayenta, kawai abin da ake buƙata ka mai da ita kaman ƙawarka ko ƙanwarka, ta zama abun wasa tsakaninku, ka ringa ɗebe mata kewan iyayenta. Ka ɗauke ta wani lokaci ka ce, "Wance, yau kar ki girki, yau za mu zo mu shaƙata ne." Ki shiga mota, ki shiga gaba, ki dress ɗin ki, kwalliya, ki kyau, ki saki gaban mota, ce yau za mu je mu shaƙata ne, za mu je wani restaurant da ya fi kowane tsada. Idan muna Abuja ne, ko muna Kaduna ne, ko muna Minna ne, ko muna duk da muka samu kanmu, mu je mu samu restaurant da ta fi kowane tsada. Ki wance, ki gaya min me kika fi so da za ki ci. Kuna wasa, kuna komai, sai ki ɗauko, sai ka ce ta faɗa wa me take so, sai ka ce a mata order abin take so. Ka ce ni ma ai ni dai ban yi niyan cin abu kaza, amma tunda kina so ni ma shi zan so. Kaga wannan menene wannan? Kana nuna mata ƙauna ne, kuma kana janta a jikinka ne. Ka ce ban yi niyan cin abu kaza, amma tunda shi kike so ni ma a bani. Ku ci tare. Cokali, ki ci cokali ɗaya, tana ajiyewa, kuma ka ɗauka ka ci. Kuna ci, kuna soyayya, kuna ƙauna. Ba laifi ma a lokacin ma kai mata kiss, kai mata kiss, matarka ce. Kuma sannan kuna ƙara ma me? Kuna ƙara ainihin ƙauna na ƙara shiga tsakaninku. Wannan abubuwa shine abin da ake buƙata a gun namiji. Sannan namiji ka zamanto mai tausayi, ka tausaya wa matarka, domin ita gajiyayya ce. Duk ba ta iya, in kana buƙatar yi maka abu ɗari, kana yaudaran kanka ne. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ka duba yadda matan suke masa. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar gidansa ya ce sai yayi wata ɗaya ba ya kwana gida ba, kuma ya je masallaci yana kwana, amma da ya kwana 29 sai ya dawo. Duk da suna buƙatar yin sun ƙosa ya dawo fa, amma da suka ce, "Ai Allah gafarta mana, ai sauran kwana ɗaya." Ka gani? Sauran kwana ɗaya, baka ƙarasa wata ɗaya ba. Ka gani? Kuma duk da sun matsu ya dawo fa. Wannan su ne mata. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wasiya cewa su mata su zamanto, yana mana wasiya da alkhairi da mata, kuma mu zamanto mu yi haƙuri da su. Ba za ka iya rayuwa, namiji bai iya rayuwa ba mace ba. Amma me? Mu nuna musu tausayi. Kar ka yadda, kar ka damu da wautan da take da yi. Kar ka yadda da rashin cikanta.
Kana so a yi maka abu 10, ta yi biyar, ka yi haƙuri da biyar ɗin, ko ta yi shida, ka yi haƙuri da hudun da ya rage. Ita ajiza ce, sannan ba za ka iya miƙar da ita ba. Dole ita an yi ta da awaza ne, na kashin ainihin awaza. Manzo da sama ce ba za ka yi miƙar da shi wannan kashin ba, kuma in ka ce za ka yi miƙar da shi, to miƙar da kashin shine ka rabu da ita. Saboda haka ku nasihan zan fara yi ga maza ne, mu zama masu tausayi. Sannan kai namiji ka zamanto ka ji tsoron Allah, ka san amana ce Allah ta'ala ya baka, kuma Allah zai tambaye ka. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Duka an ba ku kiwon iyalanku, iyalan da Allah ya ba ku. Ko shakka babu za a tambaye ku watan wata rana ko min daren dadewa akan kiwon da Allah madaukakin sarki ya ba ku. Amma za ga mazaje, kaga namiji ya dawo yana da kuɗi ba, amma wallahi sai ya zo ya bar da ya ce finan ƙwarai a gidansa ba. In ya kusa zuwa gida, akwai wani mai shayi da kwai zai tsaya da mai balangu, a zo a ainihin ya ce a baki na 500, kai ma su na 150, duk a haɗa mai ya ci ya ƙoshi, sai tafi gida yana gyatsa. Da an kawo abinci ya san bai bi abin kirki ba, sai ya ce a miƙo ruwa. Ko kuma idan yana son ya ɓata al'amarin, yana shigowa gida ya fara cije cije cije, ana abu kaɗan kawai, in ya ga dama sai ya ƙwallo da wani tukunya a kofan gida. Daga nan to bala'i ya hau tun me a wannan wulakanci ne. To ya samu wurin fita. A kawo abinci ta shi ma ba zai ci abinci ba, saboda shi munafiki ne, ya riga ya cika cikin a can. Shikenan abin da fa ake yi kenan, mafi yawan abin da ake kenan. Wallahi mazaje, idan kuna son mata su yi muku biyayya, ku ji tsoron Allah. Ita mace, ka yi abin da za ka iya, ko da ba ta ma biyayya, kai dai ka yi mai nauyin da Allah ta'ala ya dora maka, sauke shi, ka yi mata duk abin da ya buƙata ka yi mata, ka batta. Idan ta ki maka biyayya, wannan kai ka noma kanka mafita. Amma mafi yawan maza wallahi azzalumai ne, shine maganar gaskiya. Duk wanda yake jin wannan maganar da nake zai tabbatar, domin kowa ya san kansa. Ka yalwata iyalanka. In ka yalwata ma iyalanka, za ga Allah ta'ala ya ƙara buɗe maka arzikinka. Wannan shi kenan. Wannan abin da ya shafi ɓangaren maza kenan. Ku ji tsoron Allah, sannan ku wadata su wurin abinci, wurin tufafi. Ka duba, ka manta, tun lokacin da aka ɗora maka aure, aka ce ci da sha da tufatarwa da kulawa da addini ya tashi a hannun iyayenta, ya koma a hannunka. Amana ce aka baka, kuma ka ce ka ɗauka. Yanzu in ka kasa riƙe wannan amana, gobe kiyama ya za ka yi? Da wani fuska za ka kalli Allah? Ta ya za ka haɗu da Allah tunda an baka amana ka kasa riƙe amana? Maza, mu ji tsoron Allah, mu gyara ɗabi'unmu. Wannan abin da ya shafi ɓangaren maza kenan. Su kuma mata, abin da aka ɗora musu su yi ma mazaje, namiji ya fi tsumma, ya fi ragga taushi, matuƙar mace ta iya tafiyar da shi. Amma matsala wurin mata ne. Abu na farko da zaki ki zamanto kin kware a wurin yin abinci. Mafi yawan mata ba su iya abinci ba wallahi. Nan ne ake fara samun matsala. Kila shi kafin ya aure yana cin girkin mahaifiyarsa ne, kuma mahaifiyarsa ƙwararriya ce a wurin girki. Ran da aka zo aka auro ki, abincin farko da zai fara ji, zai ji taste ɗin ya bambanta, ba irin abincin da yake ji a wurin mamansa ba. Tun na samu an fara samun failure ke. Abinci ki kina yi somehow, kin ga dama kawai ki kwaba abin da kina kwaba kawai, daga dafa duka sai Indomie, abin da mafi yawan mata suka fi iyawa a yanzu kenan. Amma asalin girki ba ko za sun koya ba. Saboda me? Gobe, yau da safe an tafi boko, an dawo boko, an tafi islamiyya, babu ran da za a ware a ce ranan yau ko a sati a je mama ta dinga koya maki kicin. Yau za a shiga kicin ne, yau darasin mu a kicin zai kare. Koya maki ki iya dan wake, ki iya fate, ki iya dafa duka, ki iya jollof, ki iya Indomie, ki iya shinkafa da wake, ki iya duk wani salon abinci. Musamman akwai abincin da ma yanzu ake yi ana karanta shi ne, littafi ne musamman na girki. Duk mu iya wayannan abubuwa. Wallahi idan baki iya girki ba, za ki sha mamaki a mijinki, tunda ya riga saba da girkin mahaifiyarsa. Ya bisa kuma mutanen da ne sun koya wurin ma iyayensu. To kuma yanzu mun ce boko karatu ne gaba, mu je addini, mu je boko, shikenan, babu lokacin za mu zo mu iya girki. Wannan zai haifar mana da matsala da mazajen mu. Wannan shi ɗaya kenan. Abu na biyu, mace ki iya magana tsakaninki da mijinki, ba kowane magana ki mijinki ba. Daga cikin wasiyan wancan matan take cewa, ya ke yata, ki zamanto ƙasa, mijinki ya zama sama. Takun ard, mijinki kuma ya zama sama. Me take nufi a nan? Abin da take nufi a nan, ya ce take cewa yata ki zamanto ƙasa, mijinki ya zamanto ƙasa sama. Abin da take nufi shine idan miji yana magana, ki kwantar da muryarki. Ko da ya ɗauko zafi, ya ciko zafi, to kwantar da muryarki. Yana gamawa, ki yi murya mai laushi, murya mai kyau, murya mai taushi, ki karya muryarki. Duk hikiman da Allah ta'ala ya baki, A wani sirrin ta murya da za ki control ɗin mijinki, ki yi shi. Shine ki zamo ƙasa, mijinki ya zama sama. Wannan shine abin da take nufi. Fasara ɗayan fasaran kenan. Kar ki yadda ki ɗaga murya sama da mijinki. Ɗayan fasara. Fasara na biyu, abin da take nufi, kar mijinki ya buƙace ki a matsayin ke matarsa ku yi kwanciyar aure, ki hana shi. Ɗayan fasaran kenan, abin da take nufi kenan. Kullum ya neme ki, ki amince da shi. Sannan ya same ki duk komai da ake buƙata akwai. Abin da ita take nufi kenan. In ya buƙace ki kwanciya na aure, ki amsa masa. Kar ki tsaya ki masa jira, ki kwana cikin fushin mala'iku, cikin fushin Allah da mala'ikun Allah. Abin da ɗayan fasaran take nufi kenan. Sannan ta ce kada mijinki, kamar yadda na faɗa baya, ya shaƙi wani abu a jikinki, ya ji wari ko ɗoyi. Duk abin da ya shaƙa ya ji ƙanshi ne, domin ƙanshi na sa mutum ba zai ƙosa da matarsa ba. Sannan mijin ko da bai da buƙatan ki, idan kika yi dress bayan ya kafin ya dawo ya fita gida, dama da ya fita gida kin raka shi, kin masa kalaman soyayya, kuma sadda kika raka shi kin yi ado, kin raka shi bakin ƙofar gida, ki yi kamar matan magabata suke cewa, ya kai mijina, idan ka fita wurin nema, ka ji tsoron Allah a gurin neman da za ka je kai mana. Komin ƙarancin halas, in halas ne ka dawo mana da shi, za mu haƙura mu amfani da shi. Komin yawan haram, ka ji tsoron Allah ka bar shi, ba mu buƙatarsa. Domin za mu iya yin haƙuri da yunwan duniya, amma gobe ba za mu yi haƙuri da azaban Allah gobe kiyama ba. Haka matan magabata wanda suka kwankwaɗi tarbiyya a hannun annabci, a hannun manyan mutane, sabon manzon sallama, haka suke. Ki zama kina wannan lokaci da mijinki, kuma sanda kika raka shi zuwa kasuwa, ki zama kin ado, kin sa kaya share-share, wanda kayan kwalisa, wanda za ki sirrice idon shi daga wasu mata a waje. In ya fita ya ganki da wannan adon, to yana kasuwa yana tunaninki domin irin kwalliyan da kika yi. Duk wata da za ta gitta, za ta kawo abinci da waye waye, ba zai kalle ta ba. Za ga ma ba zai sayi abinci a waje ba, saboda ya san yana da me, yana da gimbiya a gida. Duk abin da yake buƙata ana bashi kulawa fiye da yadda ke tunani. Zai iya zama kanshi da yunwa ya ki cin abinci domin ya fara cin abincin ki, saboda ya san yadda ya bar ki. Bayan haka ya tafi kasuwa, yana cina kasuwa yana tunanin ki, za ki ji yana tunanin to yanzu menene zai sayo miki da zai iya ainihin zai faranta miki rai a kasuwa. Zai samu abin da kika fi so sai so miki har da ƙari ma. To dama kafin ya dawo kin gama abinci, kin sa shi yadda ba zai yi sanyi ba, tunda kin sai na so abinci mai zafi ne. Shikenan yana dawowa ki je ki tare shi. Kafin ya dawo ki yi wanka, ki cire kwalliyan da kika raka shi zuwa kasuwa, ki sa wani kwalliyan da shi bai gani ba, bai ma san da shi ba. Idan kina da kaya shara-shara, akwai kaya shara-shara da mata suke sawa a gidan, dama gidanku ne, ba gidan haya kuke ba, ga wanda suke da gidan kansu kenan. An fahimci wannan ko? Sai ki sa kayan da zai ɗauki hankalinsa, ki sa ƙanshi ko ina. Wannan almiskin da mata suke wasa da shi ba abu ne mai wasa ba. Akwai wani farin almiski mai kyau da mata suke ɗahara da shi, suna tsarki da shi, suna gyara jiki. Ku je ku tambayi matan Maiduguri kawai, da shi suke amfani da shi. Akwai wani abokin na bani labari, ya ce wallahi abin ruwan sha na karewa a gidansa, amma kayan kanshi ba sa karewa a gidan, saboda irin tarbiyyar da iyayen suka ba su. Kin gyara jikinki, kin yi wanka, kin sa kayan kanshi, kin sa kaya mai kyau, kin sa rigan, me ake cewa, kin ɗora kanki. Musamman maza na so su ga yarinya tsaf tsaf. Shikenan yana dawowa, kina jin sallama sa, ki je ki buɗe masa gida. Tun daga can ki amshi abin da ya zo da shi. Ina zuwa dama kin kunna fanka ko AC ne, duk an kunna, an gyara ɗaki, an sa turaren wuta, ɗaki na ƙanshi. Ki zo ki cire babban rigan da ya zo da shi. Kina da tawul, zafin da ya ɗauko da ainihin mai da zufa, ki shashare masa. Idan ba wuta ki masa fifita, kina zaune. Ce to an kai na riga na kai ruwan wanka. Ki kai masa tawul, ya je yi wanka, yi wanka ya dawo ya zauna, ki samu tawul ke da kanki zaki share masa. Kanshi na fita a jikinki, wallahi zaki ji kanshi sai ya buga, domin zai ji kamar bai taɓa rayuwa ba sai da ya aure. To tun daga nan kun kulla da shi kenan, maganan ƙara miki kishiya babu. To mafi yawan mata kuke sa ake ƙara muku kishiya ba a shirya ba. Amma kina ɗaukan wannan hanyar, wallahi kin gama da shi. Kin gani? Allah ya riga ya baki ai. Ga sihiri na halas, ga sihiri na halas wanda Allah halasta maki ta hanyar kwalliya. Kina haka nan yana cin abinci kuma kake matsa ki zauna kusa da shi. Yana cin abinci kina kallon sa, kuna fira na soyayya. Ki zama to ga ruwa, ga abin sha, ga komai da komai. An gane ko? Amma akwai wasu matan da miji na cin abinci suna chatting. Da wa suke chatting? Oho. Miji na magana ma sai ya faɗi magana sau uku bata ji ba. Me kace? Hankali duk yana waya. To kin ɓata ma kanki budget wallahi.
Kuma kin rushe al'amarinki. Ai idan ana gaban miji, komai barin shi ake yi. Ai consider ne kawai, ki kalle shi kawai. Yanzu kina lokacin sa ne, kuma kina kan hidiman sa ne. Kamar yadda idan muka je sallah, duk wani duniya, abu na duniya barin shi muke, mu kalli muna gaban Allah ne. To idan kina gaban mijinki, sanda kike masa hidima, ko yana ki dropping ɗinsa. Wallahi akwai wani ina ba da labari ke cewa matarsa sabuwar amarya ce, amma idan tana girki, idan ta ji ce tana kallon me sunan channel ɗin nan ma da ake kallon 24 hours, Arewa 24 hours. Idan ta koda ma Arewa 24 hours, girki ma sai ya ƙone, ba ta sani ba. Wallahi sallah ba ta a zo ba ta yi la'asar ba, har miji sai ya dawo mara ita buga gida, hankalinta na wani TV. Wannan wani irin hasara ne na rayuwa. A ce baki san kiman da Allah ta'ala ya maki ba, baiwa Allah, baki san kanki ba. Ki diba mace fa, saboda darajar mace a musulunci akwai sura fa ta mata, suratul nisa, amma ka gaya musu suran maza. Saboda muhimmancin mata, saboda darajar da Allah ta'ala ya daraja ya musu a duniyar musulunci. Kalla fa, da fa mace a jahiliya fa ita kayan gado ne fa, na in mamaci ya mutu ya basu, babban namiji na gidan shi ke gadon su gaba ɗaya fa. Amma da musulunci zo ya ba su inci. Ka diba wani daraja ne Allah ta'ala ya muku. Dan duk bala'in namiji, wallahi mace tana control din shi. Ko barawa ne aka kasa kama, aka haɗa kai da mace, wallahi sai an kama shi. Ko da Allah baku nema, duk wani haukan namiji wallahi yanzu ka kalla soja ya zo yana bala'i da wa dukka, ka je ka gaje gida gani, wallahi gida control din shi ake, sai abin da aka ce zai yi, saboda bai wanda Allah ta'ala ya muku. Amma ku da Allah ya muku wannan ni'ima, a ce an wayi gari ana wulaƙanta ku, a ce mace wai kawai akan abinci wai sai a sake ta, kawai akan abinci, akan bata iya magana ba, akan kwalliya, akan turaren wuta ba za a saki mace. Sai ka je kotu za ka shan mamaki. Akwai wata rana a lokacin Sayyidina Umar ne, Amirul Mu'minin kenan, wata mata ce ita ba ta son mijinta, kawai a sake ko ya sake ta kawai. Me faru? Ashe mijin kawai shi gashi nan ga irin shi kawai, baya wanka, baya kwalliya, baya gyara jikinsa. Sai dan wanda ya gan shi kawai ya ce, to ke je an jima za a kira ki. Yace an ka ya ce Allah ta mata malam, ka je kai aski, ka je kai wanka, ka canza kaya. Ya je wanka, ya canza kaya, ya wannan, ya sa kaya kanshi da komai da komai. Ya dawo, an jima za a haɗu, ita zo za a zo a yanke hukunci. Sai na Umar yake cewa, in ban manta ba, cewa yawa malam, me kike cewa, me kika ce da zuwa? Ta ce ai dai a'a, kuɗi maganan ki. Ta ce da Allah ai haƙuri, aje a shirya su. To ta ga miji kan ba shi ba ne. Ka gani, wallahi mata, wallahi din dai ni ba mace bace da na ba ku mamaki wallahi. Saboda haka ki san wannan, baiwa Allah. Sannan abu na gaba shine abin da ya shafi kulawa da dukiyar miji. Kila mijinki yana kiwon kaji, ko yana kiwon tantabaru, ko yana kiwon shanu, ko yana kiwon tumaki, ki kula da su. Duk abin da yake yi idan yana nan, to in ya tafi ya dawo, ya zamanto babu abin da ya tsaya. Na daga cikin abin da ya sa miji ya so matarsa. Kar ki yadda ki wasa da dukiyar miji, ki zama ta mai tattali. Kin san yanzu an waye gari a ƙasar Hausa, abin da ake yawa kudu wanda ake mace in za ta je gida mijinta, yau mazifat kenan, za ta tare gidan mijinta. Tunda an bar musulunci, to ke ki bi a hankali, namiji ba dan goyo ba ne. Kin ga wance duka duka ko shiga da ba ba da aurenta, amma tana da gidan kaji, sannan tana kasuwanci. Saboda haka ki san ki iya taku, kin san halin na mazaje ne suke kaza kaza. Ana mata huduban cewa ana so ta zama professional barauniya a gidan mijinta kenan, ta dinga satan kuɗin miji, an ba da cefane ta raba, ta yi abin ta ga dama, daman kuma ta aje domin ta tara, ta yi kamar ita wancan da take da gidan kaji ko kamar wancan da ke kasuwanci. Ji tsoron Allah, wannan ba da biyan mumini ba. Sannan abu na gaba, idan dama a rayuwa duk wanda ya ce zo mu zauna, zo mu saba, duk soyayya da ke da mijinki, duk yadda kike son shi, duk yadda kike son ki, za ku samu clashin wata rana. Idan aka samu haka, ki kai zuciya nesa. Kin lura ya hasala, ya fasata, ya tafi kasuwa yana jin fushin ki, to abin da zaki kawai shine in ya tafi kawai sai ki zawo, ki gyara jikinki, ki kwalliyan ki, ki gyara ɗakin ki, sai ki ce wani abinci yake so. Ko da cefanen da ya maki bai kai wannan abin da yake son ki ba, ki faka cefanen shi, abin da ya bari na cefanen faka shi gefe. Ki duba in kina da asusu. In zama mata sun fi mu tattali dama, suna da asusun su.
Amma ba asusu kuma na ɗiban kuɗin miji ba. Wata na da abun yin ta, tana ɗan aje ₦5, ₦100, ₦10, haka take suke yi. Musamman idan tana ɗan sana'a, wata tela ce tana ɗinki, wata tana saka hannu. Irin wayannan da dama mace ba ta barin kanta haka ba ɗan wani abin yi. Shikenan idan ya tafi kawai sai ki ɗauki asusu ki je ki siyo kaza. A gyara kazan, ki je ki miya mai kyau, ki kure tunaninki a wurin girki. Idan tuwo yake buƙata ki masa, idan shinkafa da wake ki yi da miya, duk abin da kika san ya fi so sai ki shirya wannan abincin ki aje masa. Dama ya tafi yana jin haushinki, yana fushinki, duk da haka kake damu. Kina jin ɗuriyarsa, duk abin da kike aje ki consider, ki kula da shi, ki zo ki karɓo masa. Ko da kina ji na har yanzu bai huce ba, ƙyale shi can kawai ki ta. Idan yana buƙatar man shanu, shi ma ki soya a sa. Yana buɗe abinci ji ƙanshin man shanu, kuma yana mugun son man shanu. To shi bai ba kuɗin man shanu ba, ya aka yi aka man shanu? To tun daga nan idan ya hau ya kai 100, nan take 50 zai sauka, sauran 50. Zai zaga ya fara hararin ki gefe gefe, kuma sannan kake je ko ina ki zauna. Yana buɗe abinci ya fara ci, sai ki kaza. Kaza kuma daga ina? Ke ma kawai ki dan sha mar ke ma a lokacin. Zai tambaya, ai ba zai ci ba, zai tambaya. To ina kazan kuma daga ina? To daga lokacin sai ki murmushi, sai ki dariya a lokacin. Ki haɓa yallaɓai. Wallahi yau kawai ina jin nishaɗi, na san kai kana son kaza kuma kana son man shanu. Kawai ni shiga asusu na kawai ne maka wannan hidima yau. A nan take zai dawo zero. Wallahi. Wallahi ne take zai dawo zero. Yana dawowa zero shikenan. An gama wannan, an wuce wannan. Yanzu wani chapter za a shiga, yanzu wancan an riga ya manta da shi. Ko da baki jin cin abinci, ke ma ki sa hannu ku ci tare. Ko da baki jin cin abinci, ku ta fira. Kana mai gida, rayuwar nan fa ba komai ba ne ba. Ki ma ki fara wa'azi. Yanzu wallahi na ga kaman ka dan na baka haƙuri, Allah to kai haƙuri. Kin san mu mata kaza, ai ta haƙuri da mu dan Allah. Ko ba shi na ce wai matan na tuba ba ta rasa miji. Ki ma ki kwantar da kanki, wannan fa haka ake ibada na zama na rayuwar aure. To amma yanzu wai idan namiji ya hau, ita ma sai ta hau. To gidan za a ƙone kenan ko? Ba haka ba ne, gidan za a ƙone kenan, wanda kuma ba daidai ba ne. Idan ya hau, sauka. Shi ma ita ma in ta hau, kai ma ka sauka. Amma in ta hau, kai ma ka hau, to ya kenan? Gaskiya wannan ba zai kai mu ga cin nasarar zaman rayuwa na aure ba. Rayuwa na aure ibada muke yi. Duk abin da muke, wallahi Allah zai ba mu lada. Idan kika yi, Allah zai baki lada, shi ma Allah zai bashi lada. To duk me? Duk da mun san cewa akwai misunderstanding, amma ka samu misunderstanding ma, ai a ka'ida tunda mun koyi addini, mun koyi rayuwa na addini, a ka'ida idan mai ilimi ya ji abu ya fasata shi, abin da ake yi, ga zuciya ga ilimi. To zuciya jure, faka shi gefe, ki sa wa ilimin ki gaba. Ya zama ilimi ita ce mai control ɗinki, ko ilimi shine mai control ɗinka, ba zuciya ba. Abin ba daɗi dai kam gaskiya, amma mai jurewa za ka yi, ka kawar da zuciya gefe, saka ilimi gaba, ce na koyi kaza, na koyi kaza, na koyi kaza. Za ka ga idan kika sa ilimi gaba, shi ita ma ta sa ilimi gaba, za ka ga an dawo free, an fahimci juna. Amma kowa ya ji haushi, wannan ya fasata, wannan ya fasata, ko shakka babu wannan ba daidai ba ne. Nasiha ta ƙarshe ta ce, mata ku san kiman da Allah ya muku, ku kimanta kanku. Ba ko ina za ki dinga buɗe murya a kasuwa ba. Ki je sayan aya, ki je sayan dabino, kowa sai ya ji muryanki. Wai a rage maki ₦5 fa a gaban mai dabino ba. Wata ma za ga wallahi ta cire nonon ta wurga ma yaro a baya, ka ɗauka goga roba. Wannan wani irin bala'i ne wannan? Kin ɓata kanki wallahi. Nono fa, nonon ta wai ta wurga ma yaro yana baya, yana sha, kuma tana kasuwa. Ta bakkan, don Allah waye, don Allah waye zai sha wannan? Ko aljani bai zai sha wannan balle ɗan adam. Ba daidai ba ne, ku san kiman kanku. Sannan kasuwan da kika je kina neman rage akan naira 5, ki kashe masa murya, kina kashe mijinki murya a gida akan rage ₦5 kawai ki kashe masa murya. Daga nan idan akwai ciwo a zuciyar shi ɗan kasuwan, zai fara son ki kenan a lokacin, zai fara kulle. Kin san akwai mata aure da suke zina ba, saboda bala'i ta kai bala'i. Mata aure tana zina da mijinta da komai, za ki ce da zina? Baiwa Allah. Ko a jahiliya mata aure suna zina, balle 'yan mata. In ma yarinya ma ta zina, wannan zaka ce wannan normal ne, amma ke da mijinki, me amfani auren da kika yi? Ba an kin yi aure domin ki kare kanki daga zina ba? Amma a ce wai mata aure ta waye gari tana zina. Allah ya shirya da mu. Wannan dai mu ji tsoron Allah. A ƙarshe ina mana nasiha da jin tsoron Allah. Wannan ita ce takaitacciyar nasihar mu a yau. Insha Allah haɗuwar mu na gaba za mu ɗauki sabon topic wanda ya shafi wannan. Akwai research da muka yi, insha Allah akwai littafin da Babban malamin musulunci, mahaddacin Qur'ani, Dr. Minshawi ya yi. Sunan littafi At-Ta'ammul, fannin ta'ammul bayna zawjaini. Insha Allah idan dama ta ba mu, za mu dinga ɗaukowa gaba gaba, za mu ainihin guji irin tsarin da ya yi na zamantakewan aure da ake samun nasara, samun ƴaƴa na gari wanda za su zama al'umma fitina ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kun ji bayanin da malam ya yi. Malam, sai mu ce barka da ƙoƙari, ka yi bayani iya bayani, da fatan kuma waɗanda aka yi domin su za su yi amfani da abubuwan da aka ce, inda za a gyara a gyara, inda kuma za a ƙara ƙaimi a ƙara ƙaimi. To tunda ma ka riga kama masu kallon namu albishir, sai mu ce su ci gaba da biyo mu a cikin wannan shiri na bincike domin ganin ci gaba da irin waɗannan nasihohi wanda zai riƙa zuwa musu ɗaya bayan ɗaya don yadda za a kyautata zamantakewan aure. Bakon dai namu a yau shine Ustaz, wato Shehu Abubakar Rijau. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin da ke cewa sai mun ƙara haɗuwa, mu kasance lafiya. Kar kuma a manta da liking ɗinmu da subscribing da kuma sharing videos ɗin da muke tura muku. Muna nan dai a kan channel ɗinmu na Goza TV. Wani lafiya.